Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Laraba, 3 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Yau Laraba 3 ga watan Mayu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa ƙasar Finland a yau Laraba domin halartar wani babban taro da shugabannin ƙasashe biyar na gabashin nahiyar Turai. Ruwan sama kama da bakin kwarya da suka haifar da ambaliya da zabtarewar ƙasa a kudanci da arewacin Rwanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 109. Rundunar sojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa sun ci gaba da musayar wuta da sanyin safiyar yau Laraba a zirin Gaza da wasu makwabtan al'ummomin Falasɗinawa.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yau za a ji cewa albarkacin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce za ta ɗauki matakan ƙara bunƙasa aikin jarida a ƙasar. Sannan albarkacin wannan rana ta 'yancin 'yan jarida muna tafa da tattaunawa da babbar editar sashen Hausa na Muryar Amurka Grace Alheri Abdu, bayan da wata ƙungiya Afirka ta bayyana ta tare da sauran mata da suka yi fice da irin gudunmuwar da suke badawa aikin jarida. A yau ma muna tafe da shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El Hikaya ke gabatarwa. Sannan za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da kuke aiko mana ta imel. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa ƙasar Finland a yau Laraba domin halartar wani babban taro da shugabannin ƙasashe biyar na gabashin nahiyar Turai. Zelensky zai gana da Prime Minister Sweden Ulf Kristersson da na Norway Jonas Gahr Støre da na Denmark Mette Frederiksen da kuma na Iceland Katrin Jakobsdottir a fadar shugaban ƙasar Finland Sauli Niinisto. Ziyarar ta Zelensky a Finland na zuwa ne 'yan makonni bayan sanya ƙasar ta gabashin nahiyar Turai a matsayin mamba ta 31 ta ƙungiyar ƙawance ta NATO. Ana sa ran Zelensky zai tattauna da shugabannin sosai dangane da mamayar da ƙasar Rasha ta kai wa Ukraine da kuma tsarin tallafin ƙasashen ƙawancen ga Ukraine. Ruwan sama kama da bakin kwarya da suka haifar da ambaliya da zabtarewar ƙasa a kudanci da arewacin Rwanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 109, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar ta bayyana a yau Laraba, yayin da hukumomi ke ci gaba da neman waɗanda suka makale a cikin gidajensu. Ruwa mai cike da laka ya kwarara akan tituna kana ya lalata gidaje a wani hoton bidiyo da kafar yaɗa labaran Rwanda ta fitar. Adadin waɗanda suka mutu sanadiyar ibtila'in ya kai 95 a lardin. To amma kafar yaɗa labaran ƙasar ta bayyana adadin waɗanda suka mutu 109, haɗi da waɗanda suka mutu a lardi na biyu na arewaci. A makwabciyar ƙasar Uganda kuma, a kusa da kan iyaka, mutane shida suka mutu da tsakar dare na washe garin yau Laraba a wani yanki na kudu maso yammacin gundumar Kisoro bayan ruwan sama mai ƙarfi da ya sauka a kan tsaunukan yankin. Wani yaro ɗan shekara 14 ya harbe malaminsa a Belgrade, a babban birnin ƙasar Sabiya, da safiyar yau Laraba, kafin kuma ya buɗe wuta kan jami'an tsaro inda ya raunata mutane da dama, kamar yadda 'yan sanda da shaidun gani da ido suka bayyana. Milan Milosevic, mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar elementary ta Vladislav Ribnikar, ya ce 'yarsa na cikin aji sa'ad da aka fara harba bindigar. Milosevic ya faɗa wa kafar yaɗa labarai ta N1 cewa yarinyar ta sami damar kuɓuta, yaron kuma ya fara harbin malaminsu ne kafin ya fara harbin ba ƙaƙƙautawa. Milan Nedeljkovic, magajin garin gundumar tsakiyar Vračar inda aka yi harbin, ya ce likitoci na ci gaba, wato na ci nan suna ƙoƙarin ceto rayuwar malamin. 'Yan sanda sun ce an kama wani ɗalibi ɗan aji na bakwai.
To an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu fara da rahotonmu na farko. A yau 3 ga watan Mayu shine ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Albarkacin wannan rana, ministan harkokin sadarwa na jamhuriyar Nijar ya yi jawabi game da matakan da gwamnatin ƙasar za ta ɗauka domin ƙara bunƙasa aikin jarida a ƙasar. A daidai lokacin da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ya ce 'yancin 'yan jarida shine ke tabbatar da cewa demokradiyya ta kafu a cikin kowace ƙasa.
Sai dai 'yan jaridar sun koka game da ɗimbin matsalolin da suka dabaibaye aikin nasu. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Mamman Bako.
Yayin da duniya ke tunawa a yau da ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya, jamhuriyar Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin sahun takwarorinta na duniya domin karrama wannan ranar, inda Malam Muhammadu Lawali Ɗanɗa, ministan sadarwa na ƙasar, ya yi jawabi a kahohin yaɗa labarai na gwamnati a madadin hukumomin ƙasar, inda ya bayyana wa 'yan Nijar ire-iren matakan da hukumomin jamhuriyar Nijar ke ɗauka domin ƙara inganta aikin jarida da ke baiwa 'yan ƙasar damar faɗin albarkacin bakunansu a cikin tafarkin demokaradiyya, inda yake cewa: Zagayowar wannan ranar na zuwa ne a daidai lokacin da aka girka sabbin magabatan hukumar sadarwa ta wannan ƙasar da za su share shekaru 5 a nan gaba suna daidaita aikin jarida. Haka ma hukumomin wannan ƙasar, tun daga shugaban kasa zuwa firaminista, a cikin tsarin ayyukan gwamnati na shekaru 5 ta ɗauki matakan saita aikin jarida ta hanyar ɗaukar sabbin dokoki da za su gyara wannan aikin da ma sake raya yanayin aiki na kafofin yada labarai na gwamnati da masu zaman kanunsu, tare da girka sabbin na'urorin da za su sa a kamo talabijin a sauƙaƙe. A nasa ɓangaren, Alhaji Mati Alhaji Musa, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jamhuriyar Nijar, cewa ya yi babu maganar demokaradiyya da zaran babu 'yancin 'yan jarida. Wannan ko a lokacin da yake yin furci a wurin wani taro albarkacin ranar ta yau ta 'yancin 'yan jarida, inda ya ce: Idan muka taɓo aikin jarida, wanda a yau muke tunawa da ranar 'yancin 'yan jarida, yana nasaba da 'yancin faɗin albarkacin baki da ke zama wani gimshiki da ke tabbatar da demokradiyya, wanda yake abin yau da kullum ne. Sai dai aikin na 'yan jarida na cin karo da matsaloli da dama da 'yan jarida ke tunkara a cikin ayyukan nasu, kamar yadda waɗansu daga cikinsu suka bayyana min a yau da sahe.
Usman Musa Zika, ɗan jarida ne a nan garin Birnin Konni. Babban matsala, babban ƙalubale wanda mu 'yan jarida ke fuskanta shine rashin yanayi kyaukyawa na tafiyar da ayyukan namu. Idan aka ɗauka, gwamnati ba ta kula da abin da ya shahi 'yan jaridu, musamman ma ɓangaren irin tallafin da ita gwamnati take cewa tana ba 'yan jarida. An sha kai musamman kundi wanda ya kamata a ce an rattaba hannu a kan shi, wanda zai ba da dama 'yan jarida su shiga cikin yanayi mai kyau. Sai dai abin har yanzu dai shiru kake shi kamar an shuka dusa, ba a shi wani labari ba.
Ana dai Zuwaira Bube, ma'aikaciya ce ko in ce 'yan jarida. A idan mutane ana iya ganin kamar muna da inci, amma in ka ɗauka a cikin yanayin tahiyar aikin namu, a gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Zaka gani an san matsayinka na ɗan jarida, neman labaru kake. Zaka iya tahiya wani wuri ka ce kana son ka samu labari, sai ka ga mutum ya gwada maka a'a, shi bai iya magana da kai, ko kuma a'a, sai ka tai ka nemo wani, sai ya bashi izini sannan shi magana, alhalin shi ne a daidai wurin ko kuma aikin shi ne shi ya kamata shi maka bayani.
Duk da samun ci gaba mai yawa a fannin aikin jarida a jamhuriyar Nijar, ana iya cewa da sauran zomo kaba, kasancewa 'yan jarida na fama da matsaloli barkatai da suka kasa cimma warwarewa daga hukumomin ƙasar, ko da aikin na jarida zai samu ya saka ta bararrake a jamhuriyar Nijar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Murtala Faruk Sanyinna da ci gaban labaran duniya.
Rundunar sojan ruwan Amurka ta ce Iran ta ƙwace wani jirgin ruwan dakon mai mai ɗauke da tutar ƙasar Panama a mashigin Hormuz a yau Laraba. Irin wannan ƙwace karo na biyu da Tehran take yi kenan a 'yan kwanakin baya-bayan nan. Rundunar ta bayyana jirgin ruwan da suna Niovi, ta ce dakarun juyin juya halin musulunci na Iran ne suka ƙwace jirgin. Rundunar sojan ruwa ta wallafa hotunan wasu jiragen ruwa na sintiri da suka kewaye tankar man. Jiragen ruwan sun tilastawa jirgin dakon man karkatawa zuwa yankin ruwan Iran da ke gabar tekun Bandar Abbas, in ji rundunar sojan ruwan. Ayyukan na Iran sun sabawa dokokin ƙasa da ƙasa kuma suna kawo cikas ga tsaro da zaman lafiya a yankin, a cewar rundunar ta biyar a cikin wata sanarwa. Iran dai bata yi gaggawar ba da bayanin kamen ba.
Rundunar sojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa sun ci gaba da musayar wuta da sanyin safiyar yau Laraba a zirin Gaza da wasu makwabtan al'ummomin Falasɗinawa. Rundunar sojin ta Isra'ila ta ce jirgin samanta ya kai hari kan sansanonin soji da wuraren horar da dakaru da na adana makamai, kazalika da wata maɓoyar ƙarƙashin ƙasa ta Hamas. An kuma ga na'urorin tsaron Isra'ila suna kakkaɓo rokoki da aka harbo daga Gaza. Rikicin ya biyo ne bayan mutuwar wani babban fursuna Bafalasɗini da ke tsare a jiya Talata bayan yajin aikin cin abinci da ya yi na tsawon watanni 3.
A gaida Murtala Faruk Sanyin da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata ƙungiyar ƙarfafawa 'yan jarida mata a Afirka, Women in Journalism Africa, ta fitar da sunayen mata 25 da suka fi yin fice a fannin gogewa a aikin jarida a wannan shekara ta 2023. Jerin sunayen da ƙungiyar ta fitar take fitarwa a duk shekara ya kasance wani babban karamci ga mata 'yan jarida da sunayen da suka fito. Babbar editar sashen Hausa na Muryar Amurka, Grace Alheri Abdu, na cikin 'yan jarida mata biyar da ƙungiyar ta bayyana a matsayin waɗanda suka fi yin fice a Afirka a bana ta fannin ƙwarewa da jajircewa wajen bayar da rahotanni masu tarihi masu tasiri a rayuwar jama'a. Yanzu haka muna tare da ita. Grace, me zaki ce akan wannan babban matsayi?
Wannan ne karo na biyu da wannan ƙungiya ta sa sunana a jerin mata 25 'yan jarida da suka fice a ƙasashen Afirka. Na farko shine bara, bayan da suka sa sunana aka turo min da wannan ne karan farko da ma na san da wannan ƙungiyar. Ban san ina ne take da shalkwata ba, ban san su wane ne suka kafa ta ba. Na dai san ƙungiya ce da ta haɗa kan 'yan jaridu mata a nahiyar Afirka. Mu a Najeriya muna da ƙungiyar 'yan jaridu mata ta Najeriya wadda da ɗaɗɗan ƙungiya ce. Kafin ban Najeriya ma na yi shugabancin ƙungiyar a jihar Plateau. To na san da zaman wannan ƙungiya, amma wannan dai kamar yadda na faɗa bara ne na san da wannan ƙungiya, amma ba bara aka kafa ta, ta daɗe ana suna yin wannan aikin. Babu shakka Zara, duk lokacin da aka nuna ana jin daɗin abin da kake ko kuma aka yaba abin da kake, kamar uwa ce ɗanke wani abu kika yaba mashi zai ji daɗi. To saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske domin wannan karamci. Kuma kamar yadda kika gani, mata ne 25. Akwai Kadira Ahmed, wata fitatta jarida, ita ma 'yar arewacin Najeriya. Akwai Bilkisu Labaran a cikin mata dai 'yan arewa da aka karama. Akwai mata dai ne 25 a dai mata a fannoni daban-daban aka yaba ayyukan da suke.
Tasirinsa aikin jarida.
To tasirin sha aikin jarida, kamar yadda na faɗa, shine idan duk lokacin da kika yi wani abu da aka yaba, yana ƙara baki ƙwarin gwiwan ƙara himmatuwa a wurin wannan aikin. Kina yi ne domin jama'a, kuma jama'an suna gani, kuma jama'an sun yaba, zai ƙara baki, ko ba komai zai ƙara baki ƙarfin gwiwan yi.
Yau ce ranar 'yancin 'yan jarida na duniya, kuma akwai ƙalubale da ke tattare da aikin jarida. Me za ki ce akan?
To bari in faɗi, tunda harka magana ce muke ta mata, bari in tsaya kan ƙalubalen da mata suke fuskanta. Duk da yake dai 'yan jarida a ko'ina a faɗin duniya suna fuskantar ƙalubale. Akwai waɗanda ba masa da sukunin yin aikin su yadda ya kamata, suna tsoron, akwai waɗanda ake kamawa, akwai waɗanda ake ɗaurewa, akwai waɗanda suke rasa rayukansu a wurin aikin jaridan nan. To waɗannan ƙalubale suna nan a ko'ina. To mu mata, ƙalubalen aiki mu mata, yayin da maza suke fuskanta waɗannan muke fuskanta tare da su, to mu tamu tafi yawa. Na farko dai ba akwai wurare da dama da ke mace ba za ki iya shiga ba. Ba wai ba za ki iya ba, sai dai akwai abu dalilai da dama da ba za a so a ganki a waɗansu wurare ɗin nan ba. Kana akwai kuma waɗansu ayyuka ma, akwai abubuwan da kin na son ki tilas ki ja baya saboda kina tunanin idan kika je wannan wurin ya ne za ki fita. Akwai 'yan jarida mata da dama da aka yi musu fyaɗe a wuraren ayyukansu. Akwai 'yan kai ko ni lokacin da na je a wannan zanga-zangan EndSARS ɗin a Najeriya.
Lokacin da aka tsare ni a wani wuri, ana magana cewa ke ma a matsayinki na mace, ga ki da ganin ki an ganki uwa, to inda namiji ne, komi girman shi, komi, ba za a ba wanda zai ambaci jinsin shi akan abin, amma ke da yake ke mace ce, jinsin kin kaɗan za su yi magana akan ko za ki yi ko ba za ki yi ba.
Ba wanda zai faɗi haka. Haka ne.
To dan ni ina mace kada in faɗi gaskiya, dan ni ina mace kada in je wuri kaza, dan ni ina mace kada a faɗa ansa.
Kada in aiki na.
Kada ki aikin ki. To akwai waɗannan ƙalubale a aikinmu na mata.
Wanda ya ɗauke shugaba mai wawan duniya na. Yan jarida ba shugaba, wanda ya ɗauke shugaba wallahi wawan duniya na. Ko RTN suna nan, Kanal Turwa suna nan.
To madalla, a babbar editar sashen Hausa kenan, Grace Alheri Abdu. Har yanzu dai shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkamu da dawowa shirin Arewa a Yau da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19. Kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa Yau zai ƙara ɗauko bayanai ne na yadda kwamitin 'yan sa kai a babbar anguwar nan ta Gyaɗi-Gyaɗi a Kano ke aiki wajen ladabtarwa ko kula da tarbiyyar bijararrun matasa masu shaye-shaye da kan yi amfani da makamai wajen yin fashi rana tsaka a unguwar. Wannan dai a yanzu ya zama tarihi don aikin ƙungiyar ta sa kai da ke sintiri don tsaron lafiyar jama'a. Shugaban ƙungiyar ta sa kai, Alhaji Ibrahim Goje, ya ja hankalin iyaye, musamman ma mata, su rufe ido su bar doka ta riƙa aiki akan yaran da suke barazana ga jama'a, da hakan ne zai taimaki dukkan al'ummar anguwar da ma Kano gaba ɗaya.
Ku yi haƙuri iyaye mata, iyaye mata gaskiya suna ba da contribution wajen kashi 70 wajen lalacewar yara. Wani uban zaka ji ce shi babu ruwansa, yayi abin da zai yi, yayi abin da zai, amma ana kama yaro farko wanda zaka ga ta ma sallama ƙofar gidanka uwar yaro ce, ko ta sa ma kuka, ko ta ce ita ɗanta an tsane shi, ko ta ce menene. Nakan gaya musu, na ce ai ba su kaɗai, ga yara na unguwa kala da yawa, me yasa ba a yi musu ba sai naku? Sanda 'ya'yanku suke zuwa su sai da ƙwaya, suke zuwa su yanki mutane, suke zuwa su tsallaka gida da daddare ana kwance ana bacci, su zara wuka su ce da mutane a ba su wayoyi ko kuma a caka mutum. Duk lokacin sanda ake waɗannan abubuwan ku taɓa ofan ba sai ku 'ya'yanku da suka yi laifi. Saboda haka shine yanzu kuka fito kuke buƙatar a baku 'ya'yanku. To gaskiya magana ta girma Allah, ni dama tsari na na faɗa, ko ɗan da na haifa ne a ciki na ba abin da ya shafe ni, doka ta aikin ta a kansa, kuma abin da ya shuka shi zai girba. Gaskiya magana ta Allah, mun dan samu matsaloli akan iyaye mata, kuma har yanzu ma yawancin duk matsalolin da muke samu a kansu ne. Amma ka toshe kunnen ka kai aiki iyaka tsakaninka da Allah. Wannan shine ƙalubale da muke samu daga wajen iyaye mata. Akwai yaran da ina ji ma yanzu har yanzu suna can a prison, kuma alhamdulillahi mu dai ba ma an yi ma a karɓe su abin ya kiwa. Mu muna da matakai kala-kala wanda a zahirar magana idan duk ƙarfinka duk matsayinka, idan har ka zo ka keta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, to fa abin da zai iya raba mu da kai shari'a ce, saboda mun san me yancin mu, mun san me mutuncin mu, kuma mun san me waye, kuma ko kai waye. Kuma yanzu ma a taƙaice abin da muka yi, muna za muna na mun fara kwamiti, za mu rubuta wa 'yan siyasa gabaki ɗaya su na jam'iyyu cewa duk mutumin da zai shigo cikin wannan unguwa ta Gyaɗi-Gyaɗi to ya rubuto wa ƙungiya a rubuce cewa zai shigo ya kamfen ɗinsa. Alhamdulillah, za mu baka goyon baya, mu baka 'yan security, ka je ka yi kamfen ɗinka ka fita. Amma saɓanin haka, idan har ba kai ba, ka shigo mana unguwa ka taya mana da hankalin iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu, to fa ine muku tabbacin ko matsayinka duk matsayinka ko waye kai, abin da zai iya raba mu da kai shari'a ce, dan za mu iya karɓa hakkinmu ko ta wani hali. Dan ƙasa ne kai, 'yan ƙasa ne mu, ba wai 'yanci ka fi mu ba, kuma wai wani constitution ne na Najeriya ya ɗora kai ya ce kai kafi mu ba. Cin da ƙuri'a ka zo nema, to ka zo ka shiga, amma sai ka gaya mana. In ka gaya mana, falillahi alhamdu, za mu goya maka baya ko jam'iyyar waye. Mu babu ruwanmu, ba ma siyasa, ba ma siyasa ƙungiyar mu, babu siyasa. Amma kuma Ka kawo mana blueprint naka cewa a alƙawarance me za ka taimaka wa yaran mu. Mu matsalar mu kai ba ma matsalar mu gyaɗe-gyaɗe ba, duk ma ƙasar nan matsalar nan matasa ne, matasa ne. Kuma wallahi in ka ga ɗan abin da ake basu ba wani abin kirki bane ba. A zo a dinga amfani da ku, a baku kayan maye, ku sha maye, ku shigo cikin unguwa na iyayenku, ku dinga rashin mutunci da iskanci da abubuwa kala-kala. Sai ya ci ya gama ɗauke ku da shi har abada. So ya kamata matasa ku tsaya ku yi ta nutsu. Duk mutumin da ya kuma cewa ku fito ku ce ɗebo 'ya'yanka mu tafi da su, in ma menene rigima ce ai da 'ya'yanka, dan in ka samu mulkin 'ya'yanka ne za su fara mora. So wannan shine abin da muka yi shirya, kuma za mu tutturawa duka su daraktocin kamfen na kowace jam'iyya cewa ga buƙatar da muke so idan za ku shigo unguwarmu ku rubuto mana a rubuce. Idan ku rubuto mana a rubuce mun san da zuwan ku, mun san kuma yadda za mu ba ku tsaro in Allah ya da ai a gama lafiya.
Shirin Arewa Yau ake sauraro daga nan Muryar Amurka.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Ga kaɗan daga rayuwar mazauna unguwar kan tasirin aikin wannan kwamitin da suka ce mutane a yanzu kan iya barci ido biyu a rufe, ko mutane kan iya riƙe wayoyinsu na salula a hannu ba tare da fargabar wani ɗan ta'adda zai fito da wuƙa ya raba su da dukiyarsu ba.
Sunana ba Bashir Mahmud Baffa, haifaffen cikin Gyaɗi-Gyaɗi Kudu. Gaskiya ba ƙaramin ci gaba aka samu ba a cikin wannan unguwa tamu mai albarka. Tunda an haife mu a cikin unguwan nan, mun tashi mun san yadda unguwan nan take. Unguwa ce da muke da zaman lafiya da kwanciyar hankali, babu tashin tashin hankula da yawa. Amma daga baya baya bayan nan sai aka samu canji, wasu miyagun mutane ɓata gari suka shigo, suka zo suka canza unguwar da tsarin ta baki ɗaya, sai da ta kai mutane zama ma a cikin unguwa a layi ya gagare su. Mutum zai fito, ya fito yana ƙofar gidansa gaban mutane jama'a, za a buɗe wuka a sare shi, a ƙwace wayarsa da irin makamantan irin wannan ɗabi'u na shaye-shaye da kaga yaro ya zo ya addabi mutane. Amma cikin yarda Allah da Allah ya kawo mana wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Goje, ba ƙaramin tasiri ta yi ba. Saboda duk mutumin da ko zuwa kai yanzu, ko da kai bako ne ka zo a wancan lokacin da muke cikin wannan matsala kuma ka dawo a yanzu, zaka san ba ƙaramin ƙoƙari wannan ƙungiya ta yi ba, domin an samu kwanciyar hankali. Yanzu wannan dan hayaniyar da kake ji a kusa, samari ne suka yi dandazo, suna zaune suna hira suna wasannin su, wanda a cikin watanni ko 'yan shekarun baya kaɗan da suka wuce wannan abun ba zai yi ba. Amma zaka ga yanzu kowa yana walwala, ƙarfe daga nan har ƙarfe 12 zaka iya fitowa ka zauna a cikin unguwar nan ba tare da kana fargaba wani abu zai faru ba. Wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba, ƙaramin daɗi yayi wa mu mazauna wannan unguwar ba. Kuma alhamdulillah dama abin da ake so kenan, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan kuma yara da muke da su su zama sun san mutuncin mutane, sun tsaya akan kafafuwansu, sun nemi sana'a, sun daina wannan zaman unguwa da suke da sauransu. So alhamdulillah muna ƙara godiya da dukkan waɗanda suka sa hannu a cikin wannan tafiya, kuma gashi nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna kuma addu'a Allah ya sa wannan abu ya ɗore, Allah ya ƙara ƙarfafa su, duk waɗanda suke da hannu a ciki Allah ya ƙara musu jagoranci.
To, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Hassan Ali Kacak. Wannan ci gaba da muka samu a cikin wannan unguwa mai albarka ta Gyaɗe-Gyaɗe, kwamitin 'yan sa kai za a ce kenan ko vigilante ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Goje. Hakika wannan kwamiti ya kawo ci gaba sosai cikin wannan unguwa, wanda idan ka hada a shekarun baya halin da wannan unguwa take nema ta shiga dangane da yanayin sha da shaye-shayen ƙwayoyi haka da ƙwace haka da yawan rigima irin ta harkar daba, wanda ta kai ta kawo a jihar Kano gaba ɗaya. Kusan duk sanda ka je ɓangaren tsaro haka zaka ji yawanci 'yan sanda ko commissioner police suna complain akan gyaɗe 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 gyaɗe, har ta kai gaban ma da idan ka shiga hannun jami'an tsaro ya zama kai dan gyaɗe gyaɗe ne, to zan iya cewa idan me za a ce abin da Hausawa suke faɗa, ido zai raina fata. To alhamdulillah, amma sakamakon zuwan wannan kwamiti Allah ya kawo sauƙi sosai. Kusan abubuwa da yawa an samu gyararraki dangane da yanayin shaye-shaye. Kamar da yake ni gidan mai yana nan kusa da firamare, wannan guri da ya zama kamar shine headquarter ta yan shaye-shaye, a nan suke taruwa su yi shaye-shayen su, mitin ɗinsu da dai abubuwan su duk da ya kama. Amma alhamdulillah zuwan wannan kwamiti an samu gyara sosai, wanda da a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi kana matashi ko kuma kana mace baka isa ka fito da daddare da wayar ka a hannunka ba, kai tsaye za a tare ka, kawo waya kamar wanda aka baka ajiya, ko kuma mace haka baki saki fito ke kadai ba, ko dai a tare ki a miki kwacen kuɗi ko kuma a miki kwacen waya ko kuma a razana ki. Wanda idan zan bada misali, akwai yaro kanin mu ne wanda kwanaki yana kwance ma a ƙofar gidansu irin kwanciyar zafi haka, suka zo Suka kwaci wayar sa kuma suka soka masa wuka, wanda ba dan Allah yana da sauran nisan kwana ba da yanzu yana yanzu wani zancen aiki. To alhamdulillah, amma sakamakon zuwan wannan kwamiti duk wannan abubuwa an samu gyara. Wanda da unguwan nan shan wiwi ya zama kamar irin yadda aka kunna sigari kana yau kana sha, haka shan wiwi ya koma gyaɗe-gyaɗe. Wanda za ga yaro ƙarami ya kunna taba wiwi yana tafiya yana sha yana busa ta sama. Amma yanzu kaga sakamakon wannan zuwan kwamiti, alhamdulillah, duk wannan abubuwa sun gyaru, unguwa ta yi lafiya. Yanzu sai ka ƙarfe 12, ƙarfe 1 kana zaune a ƙofar gidan kana danna wayar ka, babu abin da zai faru.
A watannin baya ma a Gombe wasu miyagu sun yi amfani da wuƙaƙe suka yi kisan gilla ga matashi a Wolu Ɗahiru mai mai ɗan anguwar Jeka da Fari dan kawai su ƙwace wayarsa ta salula. Masu sauraro, da wannan za mu dakatar da shirin wannan mako, makon gobe in Allah ya kai mu za mu dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar ke cewa mu zama lafiya.
Me za ta ho a cikin zarafofin duniya.
Wassalamu alaikum.
To sarakai sai fa ku himmatu.
To madalla, an gaishe ka. Yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da kuma sauraro kukan aiko mana ta imel.
To saƙonnin nan guda uku da za mu karanta yau saƙonni ne da suka jibinci wannan rana ta 'yan jarida. Saƙo na farko ya fito daga hannun Babande Mamman Bande, mai cewa muna taya ma'aikatan VOA murnar bikin zagayowar ranar 'yan jarida ta duniya. Allah ƙara muku basira da ɗaukaka. Allah kare 'yan jarida a faɗin duniya baki ɗaya, amin. Sai kuma ra'ayin Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Kai ko cewa kai kafofin yada labarai a duk inda kuke, da fatan za ku ci gaba da baiwa ma'aikatan 'yan jarida ƙwararren horo ta yadda za su riƙa yin aikin su akan gaskiya da adalci, banda amsar na goro ko toshiyar baki wajen yada labarai. Duba da ganin akwai waɗansu bara gurbin 'yan jarida da ke sauka akan layin aikinsu. Ra'ayi na ƙarshe da ya shafi wannan rana shine ra'ayin Aisha Abubakar Lawan gidan ɗan maye Jargaba. Ke ko cewa kika yi yau ne ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya, a don haka ina taya ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka murnar shiga wannan rana. Bayan haka ina kira ga mahukumtan wasu ƙasashen duniya waɗanda suke cin zarafin 'yan jarida da su ji tsoron Allah su daina, saboda 'yan jarida su suka fi kowa ba da gudunmuwa a kan jama'a mai da haska fitila kan harkokin duniya. To ra'ayoyin da lokaci ya ba mu dama karantowa yau kenan, sai ku ci gaba da rubutowa sannan hankali za mu riƙa karantawa.
Masu sauraron mu, ga wannan.
Lallai a duk lokacin da aka ji wannan sautin, to ba mamaki wani wayayye ne ke son a ƙara ganar da shi. Masu iya magana ma sun ce shi fa matambayi baya faɓata. Don haka idan akwai wani abu da ya shige duhu ko wata fahimta mai ɗan hazo-hazo mai ɗan dishi-dishi kan batutuwa daban-daban, kama daga siyasar duniya, zamantakewa, lafiyar jiki, tsaro, tarihin wasu wurare ko na wasu mutane, zuwa al'amuran da suka faru a baya. Kar a yi wata-wata, a aika da tambayoyi ga filin ansoshin tambayoyinku na sashen Hausa na Muryar Amurka ta hausaservice@voanews.com, sannan a saurari ansa daga ƙwararru a shirinmu na daren ranar Asabar. Alasa mu dace.
Da wannan muka zo shirinmu kuma na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Zara, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa ƙasar Finland a yau Laraba domin halartar wani babban taro da shugabannin ƙasashe biyar na gabashin nahiyar Turai. Ana sa ran kuma za su tattauna da shugabannin dangane da mamayar da ƙasar Rasha ta kai wa Ukraine. Ruwan sama kama da bakin kwarya da suka haifar da ambaliya da